A cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewa hukumomin jamhuriyar Nijar sun umarci kamfanin CNPC na ƙasar China mai ayyukan man fetur da ya dakatar da ɗaukar ma'aikata ta hannun kamfanonin dillancin ɗaukar ma'aikata. Sannan za ku ji irin fatan da al'ummar Dutse, babban birnin jihar Jigawa, ke yi dangane da aikin samar da ruwan sha. Bayan nan kuma muna tafa da rahoto na musamman kan yadda masana da wasu 'yan Najeriya kallon irin rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke takawa da kuma labaran wasanni daga Ghana. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Iran ta faɗa a yau Laraba cewa mutane 103 ne suka mutu, sannan wasu da dama kuma suka ji raunuka a wata fashewa da ta tarwatsa taron tunawa da zagayowar ranar mutuwar wani shahararren janar ɗin ƙasar wanda ya mutu a wani harin Amurka na jirgi mara matuki a 2020. Wani jami'in Iran ya ayyana fashewar da ta auku daura da makwancin Janar Qasim Soleimani, wanda ya taɓa jagorantar dakarun juyin juya halin Iran ta Quds da ta'addanci. Nan take babu ƙungiyar da ta ɗau alhakin fashewar da ta auku a Karman da ke tazarar kimanin kilomita 820 a kudu maso gabashin Tehran, babban birnin ƙasar. Ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar Sierra Leone Ernest Bai Koroma da aikata laifuka huɗu da suka hada da yi wa kasa zagon kasa bisa irin rawar da ya taka a yunkurin hamɓarar da gwamnatin ƙasar da ke yammacin Afirka da ƙarfin soji wanda bai yi nasara ba a watan Nuwamba a kotun da ke zama a Freetown, babban birnin ƙasar. Hukuncin kotun zai iya ƙara zaman ɗarɗar a Sierra Leone bayan yunkurin juyin mulkin ƙasar, sannan kuma zaɓen ƙasar da ake fafatawa inda aka sake zaɓen shugaba Julius Maada Bio a karo na biyu a watan Yunin 2023. Ana daɗa zaman ɗarɗar a wannan ƙasa wadda har yanzu ke ƙoƙarin murmurewa daga illar yaƙin basasar 1991 zuwa 2002, lokacin da aka kashe mutane sama da 50,000. Isra'ila ta kai wasu farmaki ta sama a yankin Zirin Gaza a yau Laraba, yayin da sojojin Isra'ilar suka ce suna faɗake don tunkarar hare-haren ƙungiyar mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon, biyo bayan wani harin jirgi mara matuki da ya hallaka wani jami'in Hamas a Beirut. Hamas da jami'an tsaro a yankin sun danganta harin da ya kashe Saleh Al-Aruri da wani hari da Isra'ila ta kai da wani jirgi mara matuki. Hezbollah, kamar Hamas, wata ƙungiyar mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran ce, wacce Amurka ta ayyana ta da ƙungiyar ta'addanci, wadda ta daɗe tana harba rokoki a faɗin kan iyakar arewacin Isra'ila tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas a watan Oktoba. Ma'aikatar tsaron Rasha yau Laraba ta ce makaman kare sararin saman ƙasar sun kakkaɓo makamai masu linzami guda 12 da Ukraine ta cillo kan yankin Belgorod, 'yan kwanaki bayan da wani harin da Ukraine ta kai a yankin ya hallaka mutum 24, sannan ya sa shugaban Rasha Vladimir Putin shan alwashin zafafa hare-hare. A jiya Talata, Rasha ta zafafa hare-harenta na makamai masu linzami da suka hallaka akalla mutane biyar, sannan kuma suka jikkata mutane 130 a Kiev da Kharkiv, kamar yadda jami'an Ukraine suka shaida. Dakarun sojin saman Ukraine sun ba da shaidar cewa dakarun Rasha sun yi amfani da jirage mara matuka 35 da makamai masu linzami 99 wanda aka harba ta sama da kuma kan teku. Sannan na'urorin kariyar hare-haren saman Ukraine sun kakkaɓo duk jirage mara matukan da kuma makamai masu linzami guda 72. A ƙarshe, China ta ƙara matsa ma Taiwan gabanin babban zaɓen ƙasar da ake fafatawa mai zafi a zaɓen kujerun shugaban ƙasa da 'yan majalisa wanda zai gudana a ranar 13 ga wannan wata na Janairu. Lamarin da ya daɗa ɗaukar hankali akan abin da ake faɗi cewa ba za a iya kaucewa sake haɗa kai da China ba ba tare da wasu matakan soji a yankin, wato a yankunan Taiwan ba. Wannan wato wasu masharhanta sun ce yunkurin China ta daɗa matsawa na daɗa matsawa Taiwan ya haƙaƙa dabarun Beijing tun fil azal. A duk lokutan zaɓe da kuma tsakanin zaɓuka, Beijing tana amfani da dabarar rarrashi da ladabtarwa domin jan wato domin shawo kan 'yan Japan ko kuma ta tursasawa mutane a Taiwan, a cewar J. Michael Cole, babban mai ba da shawara kan lamuran harkokin ƙasashen ƙetare masu mulkin kama karya na cibiyar International Republican Institute da ke Taiwan.
Ya shaida wa Muryar Amurka a wata sako da ya aike don amsa tambayar da aka mishi.
Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun umarci kamfanin CNPC na ƙasar China mai ayyukan man fetur a ƙasar cewa a nan gaba ya yi magana kai tsaye da masu neman aikin yi a maimakon ya bi ta hanyar kamfanonin dillancin ɗaukar ma'aikata, wato cabinet. Matakin da ƙungiyoyin kwadago da na ci gaban matasa ke ganin sa a matsayin wanda zai kawo ƙarshen ci da gumin ma'aikata 'yan Nijar. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulamu Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
A takardar da ministan man fetur Mustapha Barke ya tura wa kamfanin man fetur CNPC, ya buƙaci shugabannin kamfanin wanda ƙasar China ke da mafi babban kaso na hannun jari su dakatar da tsarin ɗaukar ma'aikata ta hanyar kamfanonin dillanci da ake kira cabinet de placement, don ganin a nan gaba an yi komai a ƙarƙashin tsarin ga idonka ga na baduku a tsakanin ɓangarorin biyu. Matakin da sakataren haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago ta USPT Ibrahim Mamman Saliya ke ɗauka a matsayin amsar gwagwarmayar da suka shafa shekaru kanta.
Mu wajen mu ƙungiyoyin kwadago kamar abu ne galaba babba muka samu. Don za ka ga wani za a ba kwantaraji ya taya ɗauki ma'aikatu wajen 200. Shi bai ɗoka, shi ma ya taya ba wani kwantaraji, wancan ma har wani ya taya ba wani kwantaraji. Wasu kamar mutanen su ɗaya suke kawowa. Shi manya-manyan masu aikin petrol shinuwa in ba su da alaka komi da ma'aikata. Kuma bai kamata ba kai na adda aikin kuma a ce ma'aikatun nan 80%, wani bi 90% duka kai baka san da zaman su ba, baka san cikin mi suke, wai wani can ka je ka ba kwantaraji ya ɗauko masu.
Nijar, wacce ta fara haƙar man fetur a rijiyoyin Agadem da ke jihar Diffa a shekarar 2011, ta ƙaddamar da ayyukan wasu rijiyoyin na daban a ƙauyen Kulele dab da mahaƙar farko a watan Nuwamban 2023. Saboda haka ministan a wannan wasiƙa ya ja hankulan shugabannin CNPC su kiyaye dokokin da ke tafiyar da sha'anin kwadago a wannan ƙasa.
Kamar ma'aikata su yanzu babu wani ya zo ya shiga tsakanin su inda za a biyan ma'aikaci jika 500, wani ya zo ya shiga ya amshi 500 in ya ba wani 400, shi ma ta ya cire wani abu ciki. Tana yawa can ma'aikacin shi 200 ko 250 za su kai waje. Kaga wannan babu shi. Kuma wajen ma ɗauka ɗawainiyar ma'aikata in ba su da lahiya, harkar kes insu da retret insu, yanzu su kamar daga su sai manya-manyan masu ma'aikata za su yi alaka, kuma haƙƙinsu yadda ya kamata zai hutowa.
Ɗan rajin kare demokuraɗiyya, ɗalibi a makarantar demokuraɗiyya Abdulnasir na Hantsi Jori, wanda shi ma ke farin ciki da yunkurin na hukumomi, na ganin buƙatar ɗaukar matakan daƙile dukkan wani yunkurin mayar da hannun agogo baya.
Mu 'yan wurin hula za mu ci gaba da sa ido, za su iya su nemi su sa cin hanci don saboda su kare haƙƙin ɗan Nijar a cikin ƙasanmu. To ya kamata kowa ya kama don saboda a cimma wannan guri.
Ya zuwa yanzu ba wani martani daga ɓangaren kamfanin na CNPC. Dangantakar aiki a tsakanin ma'aikata 'yan Nijar da 'yan ƙasar China da ke jan ragamar lamuran kamfanin na haɗin gwiwar ƙasashen biyu matsala ce da ake alakantawa da rashin baiwa 'yan Nijar dama daidai da takwarorinsu 'yan China. Daidaito kan albashi da kuɗaɗen allowance allowance da dukkan wasu abubuwan kula da rayuwar ma'aikata ko batun samun horo wasu matsaloli ne da a baya ƙungiyoyin ma'aikata 'yan Nijar suka sha korafi a kansu. Abinda ake ganin ba zai rasa nasaba da tsarin baiwa dillalai kwangilar ɗaukan ma'aikata ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu leƙa Najeriya. Yayin da mazauna Dutse, babban birnin jihar Jigawa, ke dogara da cibiyoyin samar da ruwa na 'yan kasuwa da rijiyoyin burtsatsai da 'yan siyasa ke samarwa a sassan birnin da kewaye, al'umma na bayyana fatan su game da yunkurin gwamnatin jihar na katafaren aikin samar da ruwa na biliyoyin naira wanda aka kirkiro fiye da shekaru 20 da suka gabata. Mahmud Kwarin na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekaru 8 bayan kirkiro jihar Jigawa a shekarar 1991, gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Saminu Turaki da bujiro da katafaren aikin samar da ruwa domin wadata Dutse da kewaye Da zai dace da matsayinta na shalkwata kuma babban birnin jihar. Tun a wancan lokaci ne gwamnatin ta ware makudan miliyoyin naira da nufin cimma wannan buri, sai dai har zuwa ƙarshen gwamnatin a shekara ta 2007 haƙa ba ta kai ga cimma ruwa ba. Al'amarin da ya jefa wannan aiki na wadata Dutse da ruwan sha cikin jerin ayyukan da gwamna Sule Lamido ya gada daga tsohuwar gwamnati. Haka abin ya rinka tafiya daga shekara ta 2007 zuwa 2023. Wannan katafaren aiki na samar da ruwa a Dutse bai samu kammala ba, tare da cewa ministan harkokin ruwa na Najeriya tsakanin shekara ta 2015 zuwa 2023, wato Alhaji Suleiman Adamu, ɗan jihar Jigawa ne. Sai dai duk da jan kafar da wannan aiki ke yi, a iya cewa yanayin kamfan ruwa a Dutsen bai munana ba ainin, saboda waiwaitar cibiyoyin samar da ruwa na 'yan kasuwa, a cewar Malam Sani Ahmed Kazaure, guda cikin mazauna birnin Dutse.
Musamman duba da yadda aka samu ɗauki daga manyan 'yan siyasa na sanatoci da rep da sauransu, akan samu industrial boreholes da ya taimaka wa mutane wurin samun shan ruwa. Amma dai samun ruwa na gwamnati, a ina ganin wannan gaskiyar magana ya yi karanci. A ce wannan ruwa ne na gwamnati wanda kowane magidanci zai iya buɗe famfo a gidan shi ya bi ruwa ya amfani da shi a duk lokacin da yake da buƙata.
Yanzu haka dai gwamnatin Jigawa ta yanzu ƙarƙashin gwamna Umar Namadi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayyar Najeriya sun yi kuro domin wazar da wannan katafaren aiki na samar da ruwa a Dutse. Har ma tawagar daga ma'aikatar ruwa ta tarayya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Hussaini Habu Hassan, daraktan harkokin samar da ruwa a birane na ma'aikatar, suka ziyarci Dutsen a wannan mako.
Duk da cewa an ba mu labari kan cewa jihar ta riga ta yi aiki akan wannan project din, har an yi takardu, an yi kuɗi, an yi komi game da shi. To amma mu aikinmu za mu zo mu duba abin da suka yi din, sannan kuma mu ma mu zagaya wannan gurare mu gani da idonmu. An ce zuwa da kai yafi sako. Sai mu har hada wannan bayanai, sai mu koma Abuja office, mu rubuta report ɗinmu, mu tura shugabanninmu, su kuma shugabannin su duba. In sun amince da wannan report din, shikenan kawai abin da ya saura kuma sai a fara aiwatar da aiki. Insha Allah za a fara bana. Shi yasa ma tuna kaga an sa shi a budget, a ya zama doka. To batun yaushe za a karasa wannan kuma shi Allah. Domin shi aiki irin wannan wanda yake babba, wanda yake neman kuɗi da yawa, yanzu ma budget din bai fito ba, musan nawa ba ne yake ciki, zai yi implementation aiki duka implementation waje ko ba zai yi ba. Gwamna ya bayani da bakin shi ta ya samu shugaban kasa ya rubuta takarda, kaga ya nuna alamar gwamna ya sa wannan abun a zuciyar shi.
Ga alama dai mazauna birnin na Dutse sun yi maraba da wannan sabon yunkuri.
Bane na murna kuma na ci gaba, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Dan gaskiyar lamari a birnin Dutse akwai matsalar ruwa sosai sosai, amma muna fatan Allah sa wannan gwamnatin ta ambata ta yi, to Allah sa ta tabi din.
In ka duba misali kamar unguwanninmu, kamar su Fagoji haka, kamar su Garu zuwa su Marabusa haka, gaskiya babu ruwan da yake wadataccen ruwa. Akalla ba ƙasar ba ana sai da jarka ɗaya akalla ₦40.
Ya zuwa yanzu dai gwamnati bata kai ga fayyace adadin biliyoyin nerar da wannan aiki zai lankwame ba gabanin kammala shi. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
A gaida na Kwari, yanzu kuma sai rahoto na musamman kan yadda masana da wasu 'yan Najeriya ke kallon irin rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke takawa. Hassan Umar Tambuwal, gare ka.
Ran 24 ga watan Oktoba na shekarar 1945, ƙasashen duniya guda 50 suka taru suka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin San Francisco, California a ƙasar Amurka bayan yaƙin duniya na biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya mai ƙasashe 193 an kafa ta ne domin samar da zaman lafiya a ƙasashen duniya. Manyan ƙasashe masu kujerun dindindin kuma masu faɗa aji su ne ƙasar Amurka, Rasha, China, Faransa da Birtaniya. Yaren da ake amfani da shi wajen muhawara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya su ne Larabci, Turanci, Faransanci, Sifaniyanci da Rashanci. To ko 'yan Najeriya sun gamsu da aikace-aikacen Majalisar Ɗinkin Duniya ga ƙasashen duniya?
Sunana Alhaji Samaila 1000. To ba sai yaki komai ba, saboda an ga wannan kasasin da na fada kasa musulmi ne. Niger, Mali kasa musulmi ne, Sudan kasa musulmi ne, Palestine kasa musulmi ne. Ana ganin ana fada.
To amma akwai wasu ƙasashen da ake faɗa.
Waɗanda ba na musulmi ba, irin Nicaragua, irin su Venezuela da dai sauransu. Ba ganin cewa ba ƙasashen musulmi kawai ake faɗa ba a duniya?
Amma ta wanda musulmi ta fi yawa, duk kuma Amerika ne, saboda sai kayan aiki abin da ke so kenan.
To yanzu me ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya su yi?
Ya kamata su yi gyara, fada sun daina wani gyara, amma insha Allah Allah sai gyara mana.
Suna na gaga. Majalisar Ɗinkin Duniya akwai suna da tana amfani da suna ne kawai, amma aikin da ya kamata ta ba ta yin shi, saboda akwai sharuɗoɗi da yawa wanda ya kamata ta tsaya ta bi haƙƙin talakawan da ake cuta a doron duniya ko ƙasashen da wasu ƙasashe ke dannewa ba sa irin ta a nan. Ita dai sun san ɗasawa da shugabannin ƙasar, duk abin da ake talakawan ƙasar babu ruwanta. Munan Najeriya ai muna ɗasawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ko, amma cikin wahalar da 'yan Najeriya suke a nan cikin gida takwas, don mutumin da ya gudu Bahaushe ya bar gidansa baka san iyakar shi ba, kai ba Fulata ne da 'yan shanu da ka gada an wa sai an raba ka da su, kuma wai sunan Majalisar Ɗinkin Duniya na nan. Sannan kuma an haɗa kabilanci tsakankanin ɗan arewacin Najeriya gaba ɗayan su, ko tsakankanin musulmi da Kirista, a zo a kama kashe kashe kashe. Waɗannan mutane Allah shi ya kawo su ya haɗa su guda, yayi musulmi yayi Kirista.
To me kake son Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi?
Abin da ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nan, idan an kai abu ta bincika, in ta bincika an ka gane ga mai laifi, komi matsayinsa komi martabarsa, a tsaya a mishi hukunci.
Ai ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana da kotun duniya wadda take sau da yawa ma ake kai mutane ƙara, kamar masu yin laifin yaƙi, kamar masu yin kisan kiyashi da dai sauran laifuka iri-iri.
Haka nan na me yasa ba kai Isra'ila ba? Shekara 75 tana ta kashin Falastinawa. Duk abin da Amurka ba ta so, komi kyawun shi ba za a yi shi ba, kuma komin munin abu in Amurka tana son shi wallahi sai an yi shi.
Kai baka gamsu da aikace-aikacen Majalisar Ɗinkin Duniya ba ga ƙasashen duniya?
Wallahi ni ban gamsu ba.
Sunana Alhaji Abdullahi Akare. A gaskiya hisabilillah ba ta yi aikin da ya kamata ba. Don me yasa nace ba ta yi aikin da ya kamata ba? Ita ce ya kamata ta neman ma jama'ar duniya zaman lafiya gaba ɗaya. Yanzu a gaskiya duniya ma ba ta zaune lafiya. Balle mu Afirka. Mu Afirka mu muka fi kowa rashin zaman lafiya. Sai ka ce ma mu ba ta san da mu ba ma. Saboda ko ina kashe-kashe ake yi, a kwashe mutane a kai jeji, a kashe wa'ansu, a yi lalata da matan mutane. Ido na ganin ido, Majalisar Duniya tana ji kuma ta sani, ba ce komai ba.
Kamar ana ka gani, me ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi domin a samu zaman lafiya a sassan duniya?
Ya kamata ta tashi tsaye ta tabbatar da kowa nata ƙasar duniya gaba ɗaya, inda duk abu ya taso to su yi ƙoƙari su shawo kai ne, ba cewa wane ba wane. Kamar Isra'ila abin da take wa Falasɗinawa, ka san dai iyakacin rayuwa ana ɗiba a Falasɗinu, kuma safi duk kana ji Majalisar Ɗinkin Duniya na magana wai za a tsagaita buɗe wuta, kuma Isra'ila tana ci gaba da buɗe wuta. Ya kamata in ta ce ba ta saurara, su ma su taso su faɗa ta yadda aka wa Iraq, aka wa Libya, to kamata ita ma a taron mata.
Sunana ne Kaila, Secretary da Social Akele. To kafa United Nations yana da amfani tun da ma kafin ma a haife mu ana nan. Sai dubu da ido ya kawo wannan matsalan, kaga wannan kasa ana fada, kaga wannan kasa ana fada, shi ya kawo wannan matsalan da yake faruwa wuce kasa.
Wasu na ganin cewa kafa Majalisar Ɗinkin Duniya bai yi musu wani abu ba, domin har yanzu ana samun rigima da faɗace-faɗace a ƙasashen duniya.
Don dai kamar Najeriya yanzu a kirke su ka samu independent. Kowace kasa a West Africa in ba da Francophone ba su ka samu na ɓangaren France, amma United Nations na West Africa ya samu nashi ko ido ni mutane ya buɗe. Misali a Najeriya yanzu alamarin da muke buɗe ido na ba wuje su ba ne.
To amma yanzu ana cewa babu zaman lahiya musamman a wasu ƙasashe tsakanin Isra'ila da Falastinu, a Congo, a Nijar, a Mali da Gini.
A cikin Kurani, a cikin Bibeli an ce wani ƙarshen duniya ta kusa, iri iri abubuwa za mu dinga gani.
Sunana Sani Ibrahim Jega, Sardaunan Bodija, mataimakin shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Oyo. Haɗin kai ga kowane gansi yana da muhimmanci. Saboda haka haɗa Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta haɗa kan ƙasashe, haɗin kan yana da muhimmanci kuma ya cancanta. Bangaren abin da shafi matsala ɓangaren yankin Falisɗinawa, a nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa, domin hannu muna ganin an danna haƙƙin wasu wanda ba ya musu adalci ba, wanda idan akwai adalci to ya kamata a hito da gaggawa domin kare haƙƙin al'umma, domin irin hasarorin rayuwa da an kai wanda kuma har yanzu ana ciki ba cimma matsaya ba. To gaskiya akwai abin damuwa ga kowane mutum. Akwai kiristan da yake nuna bakin ciki ne akan wannan al'amari, akwai mara addini ma da yake nuna bakin ciki ne akan wannan al'amari.
Shin kana ganin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma bukatunta?
Akwai inda da yawa ta kasa. Tunin da suke faruwa da ta'addancin da yake faruwa da sauran Afirka, Burkina Faso da sauransu, ta yi magani wannan hitinar da ake ciki ta Isra'ila da Falastinu. To ina fatan Ubangiji Allah ya kare mu kada ta zama yaƙin duniya na uku.
Sunana Alhaji Yusuf Abubakar. Dan dalili dan a kafa ta dan duniya ta samu zaman lafiya, bayan duniya ma gaba ɗaya ta rikice gaba ɗaya, ba a samu zaman lafiya ba. Allah da sawaki.
Amma su da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya suna kai agaji da taimako a ƙasashe da yawa da ake samun rashin kwanciyar hankali. Ba ka ganin cewa a nan ma ta yi ƙoƙari?
Wani iri kokori? Kana nan lafiyanka, ka nemi abu shi da kanka da kanka, ka nemi ka shi ba shi yafi maka sauƙi ba, a ji a ƙone ka da sauransu, sannan sha a ɗauko wani abun da kai makana ya ka Mutum a jo ka shiga layi kana roko, wannan yini shine taimako. Ba gara samu zaman lafiya shi yafi ba. Yanzu ga shi abubuwan da ke faruwa a Sudan, abun da yake faruwa a Shirya, yanzu ga abun da yana faruwa a Niger da su da Gini Giso da sauransu, abubuwan da ke faruwa saboda Allah da Annabi. Ina kwalle da ta biya kuɗi sabulu. Yanzu abun da Isra'ila yana yi wa Falasina, haba, ai wannan abun ai ta wuce gona da iri.
To da a ce ka auna, ina kake ganin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nasara?
Ni kam.